Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana, ci gaba da bayanai da tutorials akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel ɗin tamu. Idan wannan ne karo na farko da ka shiga wannan channel ɗin tamu, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mun ɗora a wannan YouTube channel tamu. Wanda a yau zan yi bayani akan bambancin da ke tsakanin wato crypto da kuma ainihin wato forex. So jama'a da dama sun tattambaye ni akan a ta yaya zan yi bayani akan wato bambancin da ke tsakanin forex da kuma ainihin wato crypto. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan topic ne wanda yake is very important, zai taimaka matuƙa ku gane meye forex trading kuma menene wannan shi wato wannan crypto ɗin. So idan ba a manta ba, duk wanda yake bibiye da ni ya san mun yi bayani sosai da sosai dangane da crypto market da kuma abin da ta ƙunsa. So haka ma idan ka zo ɓangaren forex market, mun yi bayani sosai da sosai dangane da menene forex, me ake trading a forex, yaya forex take tafiyar da al'amuranta. Wanda wato alal haƙiƙa wannan YouTube channel a Sa'ad Forex ita ce YouTube channel ta farko wacce ta ɗauko dukkanin bayanai dangane da wato ainihin wannan forex market ɗin da kuma wato crypto ɗin baki ɗaya. So nakan yi ƙoƙari bilhaƙƙi da gaskiya kan kowane bidiyo ga cewa insha Allahu na nusar da ku kun gane komai da komai, musamman yadda komai yake a ta ɓangaren wato technology ne ko kuma ta ɓangaren abin da ya kamata ku sani na wato yau da kullum. So a wannan bidiyo da za mu yi bayani akan bambancin da ke tsakanin wato forex da wato crypto is very important kamar yadda na yi magana a baya. Wato sanin wannan bidiyo shi zai sa ka ƙara fahimtar shin me ma kake yin trading, kuma me yasa kake yin trading, ko kuma me yasa ake yin forex, ko kuma me yasa ake yin wannan crypto. So a crypto idan muka ɗauki spot trading, akwai ɓangaren spot trading, akwai ɓangaren kuma futures trading. So waɗannan ɓangarori guda biyu, either spot or futures trading, dukkaninsu akwai bambancin yadda za ka shiga entry da bambancin yadda kuɗinka zai tafi akan wato futures ko kuma spot. Wannan ina magana ne akan crypto market. So crypto gabaki ɗaya. In muka yi magana da crypto, yawancin mutane sun fi ɗauka a ɓangaren wato Bitcoin ko wani abu. So crypto muna nufin duk wani abu da ya danganci coin, duk wani abu da ya danganci wato a smart contract, wani abu da ya danganci duk wani abu da yake cikin wato ake kiran shi da ma'ana token ko kuma coin ko kuma wannan. So waɗannan abubuwa su muke kira da cryptos. So su kuma cryptos, idan muka duba entirely, idan muka dawo kan spot trading, shi spot trading yana presenting kamar ka siya kadara ne ka ajiye ta in the sense of za ta tashi ta baka riba. Domin kuwa ba wai idan ta yi ƙasa tana baka faɗuwa ne, amma idan ta yi sama tana baka riba ne. So wannan abun da ka siya shi muke kira da spot trading. Sai kadara ne ka ajiye wanda kana da tsammanin cewa in Allah ya yarda nan da ɗan lokaci kaɗan za ta ɗaga ta baka riba. So wannan gaɓa ita ce ta kai ga malamai da dama suka yi bayani akan cewa lalle wannan gaɓa ta wato ainihin spot trading ita ce wacce take halastacciya, wacce kuma aka yadda kowane ɗan adam ya ringa yin trading based on that. So sai ya zama na cewa wasu kuma malaman suka yi nuni da cewa lalle wannan ita ma wata gaɓa ce wacce take akwai ita ma lahani ko kuma wannan akanta. Saboda menene? Yawancin jama'a za su siyo su sayi kadara ɗin ko kuma asset ɗinsu, ba su san wanne ne yake mai kyau ba. Let's make it example. Kamar yanzu ka je ka sai shit coins, sai ya zama na cewa wannan shit coins ɗin ka siye shi ka ajiye shi for a very long time.
Kuma alhalin wannan shitcoin ɗin ba ka san ma su waye masu shi ba, waye suka asasa shitcoin ɗin, su waye masu wannan abun, kai dai ka siya ka ajiye. So there is tendency wannan shitcoin ɗin zai iya zuwa ya baka 100x ko kuma zai iya dawowa ya baka faɗuwa. So wannan video is very important, ku kalle shi saboda na zan yi bayani sosai da sosai yadda za ku fahimci menene forex ɗin ma, sannan kuma menene crypto ɗin ma. Su shitcoin yawanci akan siye su ne a sanya su a cikin wato Trust Wallet ko kuma MetaMask ko SafePal wallet ko dai duk wata dai wallet wacce take dai an riga an santa, wacce take is well known, kowa ya san da ita. So su kuma shitcoins ɗin nan wani lokacin sun zama shitcoin, babu su a cikin exchanges manya. Idan muka yi magana kan exchanges manya, su ne irin su Binance, irin su KuCoin, irin su Hotbit, irin su Gate.io, irin su MEXC Global, MEXC Exchanger, irin su Bybit da duk sauransu. Waɗannan exchanger irin su Coinbase, kun gane, in aka ce Binance sai Coinbase, irin su Robinhood da sauransu. Dukkan waɗannan exchanges ɗin sai zama da cewa babu wannan coin ɗin a ciki. So kuma ka je ka sai shitcoins, sai wasu suke cewa ai idan ka je ka sai wannan ma ka yi haramci. So bari na buga muku example. Let's say mun je mun sai shitcoins, to sai ya zama da cewa wannan shitcoins mun siye shi mun ajiye shi a Trust Wallet. Kwatsam sai muka ji labarin cewa Binance za su yi listing din su, ko kuma mu ce Coinbase za su yi wannan listing din shi. To kun ga idan ya dawo ɓangaren waɗannan wajajen, sai ya zama da cewa kuma an halasta mana shi a wannan wajen. So kun ga there is no way da za mu zo mu condemning din mu rinka siyan abu mu ajiye shi a Trust Wallet ko wannan. Bari na buga muku example da Shiba Inu. Kowa ya san menene Shiba Inu. Sannan another example, SafeMoon. Kowa ya san menene SafeMoon. Wanda duk yayi crypto ya san Shiba Inu, ya san SafeMoon. Shiba Inu is a shitcoins, ko ba haka ba? Ya zo as a shitcoin kuma ya zama da cewa mutane sun yi amanna, sun yadda da shi, wanda ta kai ga wanda ya siya na dala 10, abin da ya zo yana bashi sama da dala 10,000, sama da dala 20,000, sama da dala 30,000. Wasu na dala 10 suka siya amma ya ba su sama da dala 30,000. Kuma yaushe ba da wannan kuɗin? Once kawai aka ji an ce za a yi listing ɗin shi a cikin manya-manyan exchanges, Binance ta karɓe shi. Once da Binance ta karɓe shi, sai ya zama menene? Sai ya zama kenan abin da yake an halasta mana kenan mai trading tare da shi, saboda because of ya dawo cikin spot trading, za a iya ajiye shi ya zama kadara. We will hold it, we will abin nan. So abin da ke so in kai ku anan in kara muku bayani akan shi ne, ku ringa gane yawanci ba wai ina condemning din malaman mu ba ne ko kuma ina cewa malaman ba su abin nan. A'a, yawancin malaman mu na gargajiya ba sa yin research sannan su ringa gane menene wannan abun kuma sannan ya tafiya wannan abun. Na sha faɗa, zan nanata. Muddin aka ce yau malami kai ne malami, idan kana so ka sami ilimi dangane da wannan abubuwa na zamani, kada ka zo ka cewa abu haramun ne. Ya kamata ka zauna da waɗanda suka iya wannan abun, suka san menene wannan abun, suka ma bayani dalla dalla yadda zaka fahimce shi. Wani ya sami ilimin ne just one year, one year ne ya zo da malami, bai tsaya ya fahimci ina ne wannan abu ya. Na buga muku misali akan margin. Yawancin malamai da dama sukan ce margin is haram, wanda na ce muku margin din is only applied to forex trading. Idan muka zo bangaren crypto, muna dealing with leverage ne. Shi kuma idan muka yi magana akan margin, na faɗa muku margin idan muka zo ko ina ne a cikin wato shi margin yana calculation ne na wato leverage ɗinka. Kun gane? Once you have the leverage, margin will calculate based on yadda za ka ringa shiga market, wanda na yi bayani sosai da sosai a cikin bidiyoyina da na gabatar da su na BIP, waɗanda na ce ga yadda margin yake, ga yadda kuma leverage yake. So ga duk waɗanda suka samu faifan bidiyon nan da kuma flash now, they have fully understand what is margin ko kuma what is leverage. So abin da nake so ku fara fahimta shine bambancin da ke tsakanin forex and crypto. Idan muka ɗauki futures trading na wato crypto, let's say mu ɗauki kamar na Binance, wanda za ku ga akwai leverage, za ku ga an sa times 20, times 50 da sauransu, times 3, times 2. So let's say you put $100 into your account, ka zo ka sa $100, akwai short, akwai long. So idan muka ɗauki long, kun ga a spot trading Muna dealing ne with long only. Duk yanda a ce abu ya yi dropping, so ba zai ba mu faduwa ne a cikin wato wannan kadarar da muka sanya wa kuɗi. Idan kuma ya zama da cewa abu mun ajiye shi a wannan kadarar namu, sai ya zo yana yin ƙasa, to kun ga yana ba mu faduwa. Ba haka ba ne kuma ɓangaren futures trading. Shi futures trading zaka zo ka sanya abu ne, you either predict zai zo ya dawo ƙasa ne, ko kuma you predict zai yi sama ne. So akwai abin da muke kira da chart, akwai abin da muke kira da chart. Waɗannan candles ɗin, candles duk inda kuka ga waɗannan candles ɗin, su muke kira da wato asalin chart. Su waɗannan chart ɗin, su waɗannan candles, na faɗin muku bayanai ne waɗanda suke na ilimi dangane da candles. Akwai abubuwan da muke kira su support and resistance, akwai kuma abubuwan da muke kira su doji, su hammer, su shooting star da sauransu. Duk suna nan waɗanda they are part of knowledge waɗanda suka danganci ilimi na yau da kullum. So abin da nake so gane shine, a duk lokacin da ka samu ilimi dangane da candles, already a cikin Binance ma ko futures trading akwai waɗannan candles ɗin, su ma ilimi ne. To idan har an ce baka kuɗi a ƙara ma kuɗi zai zama cewa haramun ne a gaba da zaka tafi da ilimi, to shi kuma ilimin da ka zo ka samu akan candlesticks shi ma haramun ne. Idan zan buga misali, to me, idan zan buga misali, forex trading kamar yadda kuka sana'ar hannu haka ita ma take, haka kuma futures trading. Abin da nake iya yadda akan shi, wanda na san cewa dukkanin malamai suna magana akan shi, ne leverage ɗin da suke magana cewa a kuɗin da broker suke baka ko kuma kuɗin da ake ƙara ma a wai kamfanin da suka baka wannan kuɗin, su ba su yadda su faɗi wannan kuɗin ba. It's true. An zo an baka ₦500,000, kun gane? Then your only money out of that 500,000 shine ₦20,000. Sai aka baka 500,000, sai aka ce ma wannan abin ka je kai kasuwanci da 500,000 ɗin nan, amma duk abin da za ka siya kada ya zama na cewa ka shiga cikin wannan ₦500,000 ɗin ba. Duk ribar da ka samu taka ce, ba sa neman naira ko kobo naka. Su abin da suke bukata a kanka shine duk abin da kai placing order suna da commission ɗinsu. Amma kuma ga 500,000 nan, ka je ka nemi kuɗi da ita. Idan ka samu faɗuwa, ya zama na ka shiga da 500,000 ne, ya zama na cewa ka faɗi ₦2,000, to fa baka faɗa a cikin kuɗin su ba 500,000 nan ba, to wannan 20,000 da ka bayar a cikin ta ka faɗi. Haka kuma idan ka zo ka ci ribar ₦1 miliyan, ko kuma mu ce ka faɗi ₦1,000, sai ka zo ka faɗi ₦2,000, sai ka zo ka ci ribar 10,000, suka ce a cikin 10,000 nan naira ɗayan ka ba sa bukatanta. Kuɗin nan ₦10,000 kai naka ne halas malak, sun ban ma, ba sa bukatanta. Ya zama na cewa kuɗin ka ya dawo naira, in ka sa 20,000 ne, ya dawo ₦30,000. So a nan abin da nake so ku ƙara fahimta shine su ba su ɗauki kuɗin ka ba, ba su ce ka raba riba da su ba, kuma ba su ce sai ka raba faɗuwa da su ba. Sun ce duka naka ne, amma sun baka kuɗin ne ka je kai kasuwancin ka, kada dai ka faɗin musu da ₦500,000 nan da aka baka. So to me anan malamai anan ne su shigo, sai su zo su bayani akan cewa wannan shine halasci ko kuma shine haramci. A cikin wannan abin ne nake so a yi mana bayani akan halacci ko kuma haramci. Shine abin da ake kira da leverage. Duk inda kuka ga bayani akan leverage baya wuce wannan maganar. Duk inda kuka je a duk duniya haka maganar leverage take. So na faɗa muku, idan muka zo ɓangaren wato forex, idan muka zo ɓangaren crypto, a nan zan muku bayani akan bambancin da ke tsakanin crypto and forex. Kuma yanzu ita crypto, ko kuma ta ana spot trading ne, ana yin long ne, a ajiye kadara for the sake of nan gaba kaɗan za ka samu riba. Ita kuma forex market sha yanzu magani yanzu ne. Idan kai mai karamin jari ne, idan kai ba mutum ne ba mai kasuwanci ba, mutum ne ba mai son ajiye kadara ba, ka zo forex trading, ita ce za ta ringa baka day to day profit. Ma'ana yau ka shigo kasuwa ka yi trading, za ka ɗauki ribar ka. Gobe ka shigo kasuwa ka yi trading, za ka ɗauki ribar ka. Ita crypto za ka zo ka ajiye order ɗinka ne. Idan ka ajiye order ɗinka, za ka jira at least 2 months, 3 months, 1 year, wani 2 years, wani ma 5 years, ya ajiye ya yi banza da wannan kuɗin. Shi muke kira da ka sai kadara ka batta zuwa wani lokaci. Ita kuma forex, ko yaya ka zo ka ce you buy kaza, to at that very day ko kuma washe gari za ka exiting din profit ɗinka ko kuma ka ɗauki loss ɗinka. To A ɓangaren shi kuma crypto shine muka je ɓangaren futures trading. A futures trading shine zaka iya trading ɗin coin, ka samu ka shiga coin, ko BTC ne ko USDT ko irin su ADA ne ko irin su Bitcoin Cash ne ko Ethereum ne ko wannan, zaka iya kai long ɗinsu, zaka iya kai short ɗinsu. Su ma ɗin based on candles ɗin nan da muke amfani da su na wato trading. So za ka yi trading based on that, you either long it or you short it. So a ɓangaren short ko long shine idan ya yi sama, meaning za ka samu profit, haka kuma idan ka yi short, idan ya yi kasa za ka samu kuɗi. Shine bambancin da ke tsakanin forex and crypto. Ita forex, idan kana da ƙaramin jarin ka ne, dala 1000, dala 50 gare ka, kun ga a crypto is hardly ka sa naira dala 50, sai ya kai ka sama da wata 5 ko 6 ko 7 kafin ka samu times 2 ɗin kuɗinka. Ita kuma a forex, idan Allah ya taimake ka, dala 50 nan cikin sati da za ka yi ta dawo dala 200, muddin ka iya trading. Amma baka yi trading ba, za ta iya ta ƙone. Sannan kuma ita ma a spot trading din, kamar yadda kuka sani, za ka iya siyan yau kadara ɗinka, ka siya abu yana kan dala 5, ka sai na dala 50, sai abin nan a dala 5 ɗin sai ya dawo dala 1. Kun ga ai ka faɗi. So za ka riƙe shi ne, baka san how long zai ɗauke ka ba kafin ya koma zuwa entry ɗin da ka siya shi akan dala 5. So wannan shi muke kira da holding, ka yi holding ɗin abu a matsayinka na wanda yake da kadara dangane da wato crypto. Ita kuma forex ba a mata holding. Yau yawanci idan ka kai holding, sai dai kai banker ne ko kuma kai wannan ne, ma'ana kai a kamar waɗanda suka sai gold tun lokacin da ya kai 16,000, yana 17, 18, ya da je 19. Kun ga almost 3000 US dollars suke, 3000 pips, sorry, in profit suka shiga suke ciki. Let's say you put 0.1 each $100, each 100 pips you have $100. In ka sa 0.1, idan ka yi mai buying daga 16,000 ɗin nan zuwa wato 19,000, kana da dala 3,000 da wani abu, which is 0.1 ɗin za ka yi shigan shi da $100 only. Kuma abu ne wanda ya tafi in not less than 2 months zai baka wannan kuɗin sama da dala 3,000. So a crypto, what asset za ka yi ka sanya kuɗin da zai iya baka wannan kuɗaɗen? I don't think it is now muna da irin waɗannan amsoshin a halin yanzu. So wannan shi muke kira da ɓangaren wato crypto da kuma ɓangaren wato forex trading. Waɗannan abubuwa idan kana so ka yi su, dukkaninsu guda biyu suna da matuƙar daɗi, amma ka sani crypto ita ta masu waɗanda suke da kuɗi ne, suke so su ringa ajiye kadarorinsu domin nan gaba. Kamar mu ce akwai waɗanda suke da yara. Idan kana da yaro, za ka iya cewa kai ka sai mai kaza, ka sai mai kaza. Akwai wanda ya taɓa samu na ya ce mun yana da yara, zai sai musu wato wannan, yana so zai sai musu project wanda zai ɗauki lokaci mai ɗan tsawo domin su ga cewa ya zama na abin da suke amfanuwa da shi a nan gaba, ko da bayan baran shi, ya zama ne sai ya ajiye musu wannan wallet din. Bai san me za ta gaba ba saboda yanayin na rayuwa ya san zai. Let's assume mutanen da suka sai Ethereum akan naira 70,000 70, bayan nawan ka sai wa yaron ka na 70,000 70 ɗin nan, a ce ka sai guda ɗaya, at least yanzu kana kan 1000 plus na worth of money into profit, kusan kana riƙe da kusan miliyan 1 da wani abun. To let's say mutum ya sayi guda 50, guda 10, kun ga ai yaran ka sun riga sun zama masu kuɗi kenan a wannan zamanin yanzu. So irin su akwai project da dama waɗanda if na ce muku ku je ku sanya hannun jalinku a cikin waɗannan project ɗin, to da yardar Allah within lokaci kankani, ko kuma mu ce in ka ajiye shi na ɗan wani lokaci, zai zo ya azurta ku, ya ba ku kuɗi waɗanda suke 'yan gaske. So waɗannan abubuwa suna da yawa, amma a forex trading you trade the market, you make profit, you withdraw your money. Shine bambancin forex and crypto. Sannan kuma ina fata wannan wato bayani da nai ya zama na cewa bayani ne wanda za ku fahimci dukkan waɗansu abubuwa da suke dangane da forex da crypto. So insha Allah nan bidiyon zai dakata. Kamar da suke sabbin shigowa, kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tawa, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan wasu bayani kamar irin waɗannan bayanai. Kada ku manta, na ku har kullum Abdul Sa'ad, Sa'ad Forex kenan, da wannan nake cewa sai an jima. On trading, happy trading, bye bye. Wato ka.